Wajen bibiyan al'asbab domin isa zuwa ga alhaƙa'iq, algayat. To da farko, kamar yadda muka sani, Allah ya turo Annabi Muhammad ne a cikin mutane, don haka ya suranta manzon Allah da suran mutane, amma ya fi mutane gabaki ɗaya. Sai zamanto al'aradul bashariya, abubuwan da suke iya samun mutum suna iya samun manzon Allah, amma wanda ba za su yi naƙisa wa alfarmansa da kamanninsa da kwarjininsa da kamalan shi ba. Annabi yana cin abinci, yana shan ruwa, yana aure, yana shiga bayan gida, yana tafiya kasuwa. Abubuwan da ke samun mutum wanda bai da ba na tawaya ba, duk yana samun manzon Allah. To don haka Allah in ya so zai turo mala'ika ne, kamar yadda kafirai ɗin suka ce, me yasa ba a turo mala'ika tare da shi ba? Allah in ya so ba ma mala'ika, zai bayyana da kansa ya ce shi Allah ne, a bauta mishi. Amma sai ya turo annabi, annabi a cikin mutane, ya turo annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka haife shi cikin Larabawa, ya rayu shekara 40, sannan aka turo shi da wannan manzancin. To tun bayan turo annabi da wannan manzancin, duk wanda suke gaskata manzon Allah galiban suna ma mushi laƙabi da al'amin, sai suka koma suna ƙaryata manzon Allah. Amma Allah ya ce masa innahum la yukazzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba kai suke karyatawa ba, sun san kai ba makaryaci ba. Ai jiya jiya suke ce maka radina bil amin. Dan haka yau sun san kai ba ƙarya ka zo da shi ba. A'a, Allah suke karyatawa. Don haka mash'alul wahayi da ya taso daga Batha, duwatsun cikin Makka, to Allah ya kaddara wannan mash'al ɗin shu'ula ce da data mamaye duk duniya. Salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Wa man hadda hadha al-qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubki lidha al-kufri milha. Wa man hadda hadha al-qasra wa huwa bi makkatin sayahdimu qasra al-kufri hina tazakkara. To annabi da ya kira, galiban wasu sun zama masu karyatawa, har aka samu wanda ya musguna wa manzon Allah, Allah ya saukar da ayoyin da suke aibata shi. To amma kafin a bayyana ma an yi ta yin da'awan a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, har lokacin da aka bayyana da'awan, da Allah ya ce masa fasdah bima tu'mar, har lokacin da aka fara fuskantar izaya cikin da'awa, zagi, duka, cin mutunci, ɓatanci, ba wani irin alkaba'i da ake muzanta ɗan adam da shi wanda ba a muzanta manzon Allah. An ce masa mahaukaci, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Amma Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. An ce masa mai sihiri, Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sahir, shi ba mai sihiri ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, wato akwai hijira da aka yi kafin ainihin hijiran manzon Allah. An yi hijira zuwa Habasha, hijira na farko. Aka sake hijira zuwa Habasha, hijira na biyu. Wanda duk wannan lokacin lokaci ne da annabi ya fuskanci kunci da damuwa da barazana daga gurin kafirai. Wanda an taɓa tara zama a Ka'aba, aka rubuta takarda na wata yarjejeniya aka rataye ta a Ka'aba akan cewa ba da a yi komai da annabi ba, ba za a siya a gurinsu ba. Banu Hashim ba da a sayar musu ba, ba za a auren musu ba, za a yi kaza, wasu irin dokoki na tsaurata, na tsauri, takunkumai, wanda har bayan an rataye takardan gara suka zo a daren da aka rataye takardan, a ranar gara suka cinye takardan. Shine Albusi da yake ce azkaratna bi akliha akla min sata Sulaiman al-ardat al-kharsa. Ta tunatar da mu da cinye takardan nan da ta yi ita wannan garan, wannan sandan na Annabi Sulaiman da yake riƙe da shi wanda aka ga ya faɗi zago, gara sun cinye wannan sandan. To kar na ɗauke mu da tsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da komai shi, Don isar da wannan da'awan ya zamo mai haƙuri, ya zamo mai kawaici, ya zamo mai juriya, ya zamo mai dagewa, ya zamanto shi damuwansa kawai Allah ya yarda da shi, amma duk cutarwa bai damu da shi ba. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if ya yi da'awa, wanda a nan Ta'if da ya je aka yi ta jifansa da duwatsu sai da aka jijji mishi ciwo. Annabi yake addu'a yana ce Allahumma inni ashku ilayka dahfa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas rabbi wa rabbal mustad'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika gadbun alayya fala ubali lakin afiyataka awsa'u li. Wannan addu'an da manzon Allah ya yi, wanda a lokacin da manzon Allah ya gamu da wannan cutarwa, ya je Habasha an jefe shi, an zage shi, an haɗa shi da wawaye suna zagi. Jibrilu ya zo yana ce mai annabi yake so a yi, yana son a matsa wannan ƙabilan da dutse ne. Annabi sai ya ce a'a, in dai Allah ba yana fishi da ni ba ne to ni ba damu. To daga wannan lokacin har zuwa lokacin da annabi ya hijira duka an gamu da kunci da jarrabawa. Dama mutane biyu suke bashi kariya na zahiri, amma ainihin mai bashi kariya Allah ne. Fa sayfikahumullah inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas. Allah ne yake bashi kariya, amma kuma a zahiri Allah ya karfafe shi da sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid da kuma sayyiduna Abu Talib. To duka a shekara na shida gaba ɗayansu suka rasu. Sai annabi ya zamanto duniya ta mishi kunci, saboda yau kafiran nan dama suna ragar da wani abu ne saboda Abu Talib da Sayyidatuna Khadija. Shine ya je Habasha, duka cutar wanda suka yi yawa, har ya kai ga an yanke hukunci yau da a zo ne kawai a kashe manzon Allah. Annabi yana kwance a gida, Allah ya tashe shi ya ce to ka tashi, yanzu kan an maka izini kai hijira. Wannan dalili na cutarwa da wahala da hani da tsayar da addinin Allah shi yasa annabi ya hijira. Kuma darasin da yake cikin wannan shine duk a yanda za ka yi addini in aka hana ka to Allah bai bar bai yarda ka yi ta zama a gurin ba. Ka bar wani waje ka je, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fi. Ayan da Allah ke faɗa mana a cikin suratul nisa ko innal ladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. To har dai da kuma ayan gaba da Allah yake cewa wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wannan dalili yasa annabi yayi ban kwana domin ya je ya yada addini.
Na'am. Akramakallah, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi hijira, a Yahudawa ko in ce kafiran wannan zamani sun tara ƙabilunsu, sun ba da duka mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya domin su zo su tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su hana shi fita, sannan kuma su kashe shi. Shin a wannan yanayi ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ya bar a Madina domin cika umarnin Allah subhanahu ya bar Makka domin cika umarnin Allah subhanahu wataala?
Makka dai. To, a garin Makka dai abokin gaba ƙwaya ɗaya ne, su ne mushrikai. A Makka babu Yahudawa. Lokacin da annabi ya hijira ya tafi Madina, to nan aka je aka samu Yahudawa da Nasara da munafukai, to sai kuma abokan gaba suka ƙara yawa. To sun yi dama kullum suna zama suna mitin, suna mitin, suna mitin. Yaya da a yi su ɓullo da yanda za su kai ƙarshen da'awan Annabi Muhammad. Sun ce a'a, to ya zo ya bar su, ya bar taɓa allolinsu, su yi addini tare, su su yi nasa tare da shi, shi ma ya zo a yi nasa. Ya ce a'a, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu ana a'budu ma abattum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. So sai kuma ya zamanto suka bi duk hanya wasa'il wanda waɗannan wasa'il ɗin za su taimake su wajen daƙile manzon Allah, duka hanyar ya gagara yiwuwa. To a ƙarshe ne sai suka yi mitin suka ce to ya za a yi? Shine aka kawo shawarin Idan aka ce za a kashe manzon Allah, to Banu Hashim za su yi fito na fito da kabilan da ta kashe manzon Allah. Amma a nemi mana kabilu guda 10 ko guda 40, kowace kabila ta bayar da mutum ɗaiɗai, sai a zo a yi tasallun da daddare, a zo a kashe annabi. Shikenan Banu Hashim bata san wanda za ta kama ba, shikenan sai jinin ya tafi a tsakani. To shi kuma Annabi Muhammad ana mishi wahayi, yana bacci aka mishi wahayi. Dan shi ko baccinsa ma ba bacci ba ne irin na wanda wani zai zo ma kansa ya cutar da shi yana bacci. La tunkiril wahyi min ru'yahu inna lahu qalban idza namat al-aynani lam yanam. Shi idan shi tanamu aynaya wala yanamu qalbi. Allah ya mishi wahayi cewa to gashi ga abin da ake shirya maka. Inda Allah ya ga dama da za su zo su gama burwaya a ɗakin su ga manzon Allah ba. Kamar yadda da yawa waɗanda suka zo za su cutar da manzon Allah, Allah ya jefa musu ɗaimuwa, suka zo ga annabin yana nan ba su gan shi ba. Ba haka ya faru a garo Saur ba, wanda za mu zo shi a gaba. Sun je ga su ga manzon Allah, sai tuna Abubakar yana cewa wallahi ɗayan su yana kallon ƙasan kafarsa zai gani. Annabi ya ce ba za su gan mu ba. Kamar yadda Ummu Jamila matan Abu Lahab ta ɗauki dutse tana neman annabi da ta jefi manzon Allah. Ta je ta tsallake kafan annabi ma bata ga manzon Allah ba. Allah ya makantar da ita. Fatawallat wa ma ra'atu wa min aina tara shamsa muqlatun amya. Ta juya bata ga annabi ba. Dama kuma makaho ba zai ga rana ba. To Allah inda ya ga dama sai su shiga ba su ga manzon Allah ba. Amma Allah ya ce ma annabi ka fito. Shine ya fito yana karanta Yasin har zuwa waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Sai ya zuzzuba musu ƙasa a kawukansu, suka tashi suka ga ƙasa a kansu. Sai aka ce wannan ƙasan alama ne, duk wanda suka je wannan ta'addancin ranar Badar sai da aka kashe su, alama ne annabi ya musu. Wannan shi ne abin da ya faru.
Na'am. Karmakallah, bayan samun nasarar fita daga Madina, daga Makka afwan, ya tafiyar ta kasance?
To, tafiya ne mai wahala, mai tsanani, mai ban tausayi, mai ma'asat. Abubuwa wanda idan mutum ya ji su ko ya karanta su, zuciyarsa zai yi kusan infijar, zuciyar zai yi kusan fashewa saboda tausayawa ga Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda Allah ya azurta shi ya je Makka daga Madina, ya ga tafiyan da ake yi, ya ga zafin rana, ya ga duwatsu, ya ga hawa, ya ga kwari, ya ga kwazazzabu, ya ga an yi tafiyan awa 6 a mota tsaban gajiya har sai da ya bacci. Sai ya imagine a ransa Sayyiduna Rasulullahi ta nan ya shige da kafa akan abin hawa. To sai ka ga al'amru jalal, sai ka tausaya wa manzon Allah. Annabi ya fita daga Makka bai da kowa, bai san yadda zai je ba. Allah ne ya wajjahar da shi zuwa ga Madina. Kamar ma'ana ka fita saboda ka tsira da ranka. Kuma annabi ya fita yana kuka ne, yana ce innaki la habbu biladillahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni minki, wallahi ke nafi so Makka, eh dai mutanenki ba su yarda ba, sun fitar da ni daga cikinki. Shine Busiri yake jin mamaki ya ce wai ha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifat dibahu hawa zibau. Abun mamaki tur da mutanen da suke jafa'i wa manzon Allah a ƙasansu wanda damo da barewa sun san annabi, sun saba da shi, amma mutum bai saba da manzon Allah. Akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Sun fitar da shi amma kogo ya taro shi, kuma baro kurciya wanda take da jawuska ta zo ta ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. To tafiya ne gaskiya mai cike da tsoro da firgici, amma kuma cikin amincin Allah. Dan idan ka duba sai ka ga firgicin kai ne za ka halarto shi, amma annabi shi baya cikin firgici, saboda ya fi kowa sanin Allah.
Ya san Allah ya faɗa mishi cewa wannan saƙon sai ya isar da wannan saƙon. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi. Kowa zai samu. Dan haka annabi shi ya aminta da Allah, baya tunanin Allah zai bari wani abu ya faru. Dan haka babu tsoro da tashin hankali da firgici. Yasa annabi da ya je kogo ma ai bacci yayi, wanda yake cikin tsoro ba zai iya bacci ba. Wannan shine fita.
Na'am, akan kalla bayan tafiya ta hijira din, ana tafiya a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi zango a wani kogo wanda kusan zan yi sai an faɗi sunan shi ɗazu, Gharu Saur. Sun yi zango a cikin wannan kogo wanda kafirai suka yi yunƙurin neman su su zo su tsaya a wajen, ba su gan su ba, amma suna ciki, wanda har Sayyidina Abubakar yake jin tsoron kamar za su gan su, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake hakurkurtar da shi, yake cewa la tahzan inna Allaha ma'ana. Shin awanni 72 da manzo Allah suka kwashe a cikin wannan kogo, yaya zaman ya kasance a cikin wannan kogo? Duba da yadda aka taho daga nesa, ga zafin rana, ga duwatsu, ga yanayin ranar da ake da shi, yaya zaman ya kasance a cikin wannan kogo?
To, bayan sun farka sun ga ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka shiga cikin ɗimuwa. Sai manya-manyan shugabannin mushrikai suka fito. Ce to, dole a je a nemo shi, in muka bar shi ya fita zai je ya yi ƙarfi ya dawo ya yaƙe mu. Don haka ta ko yaya a je a dawo da shi, ko a raye ko a mace. Shi ne aka yi gangami aka fita ana bibiya, aka ma saka menene tukuci ma duk wanda ya zo da manzon Allah. To shine a lokacin da suka fita suna biye-biye har suka je wajen Garu Saur. Shi kuma annabi yana nan yana cikin kogon. To annabi dama ana isa kogon, kafin a shiga Sayyidina Abubakar ya shiga ya caje kogon, ya kintsa cikin kogon, ya toshe ramukan cikin kogon, ya yaga mayafinsa ya toshe wasu ramukan, sannan ya shiga ya miƙe ƙafansa ya ce annabi ya shigo, annabi ya shigo, annabi ya kwanta. To annabi yana kwantawa sai bacci ya ɗauke shi. Kuma a lokacin da bacci ya ɗauke shi ga motsin kafirai suna neman su. Kaga wannan annabta ce, wannan nutsuwan daga Allah ne. Anzalallahu sakinatahu, to Allah ya saukar da nutsuwa ne wa zuciya. Idan Allah bai saukar da nutsuwa ba, ba za a iya bacci ba. Sai dai a kama fake-fake da ɓoye-ɓoye da danne-danne da rashin motsi. Sai dina Abubakar dai ya ce, ya Rasulullah, ɗayan su in ya kalli ƙasan ƙafarsa zai gama. Annabi ya ce masa, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma, me zamanin ka da mutane biyu wanda Allah ne na uku. Fasidiqu fil gari siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min ali. Zannu al-hamama wa zannu al-ankabuta ala khairil bariyyati lam tawsil wa wiqayatu llahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-uqab. Suna zuwa aka jefa musu ɗemuwa. Ɗemuwan da aka jefa musu shine sai suka ga gurin ga shiga shi gaba ɗaya giza-giza ya sake gurin. To shi kuma Allah, buwayan Allah kawai abin sallamawa ne. Saboda saƙan giza-giza ba zai iya kare komai ba. Duk abin da saƙan giza-giza, gidan giza-giza shine mafi wulaƙantar gida. Inna auhanal buyuti la baitul Ankabut law kanu ya'lamun. Shi yafi komai walaƙanta gidan gizo-gizo. In an shekara 100 ana saƙa shi, in an zo ana ganin ciki ta waje, ana sa hannu za a kawar da shi duka gaba ɗaya. Amma Allah sai ya ce to saƙan gizo-gizo shine zai zo ya dan ka gane kariyan Allah baya alaƙa da runduna ko ƙarfi ko ƙahraman ko sulɗa ko bai da alaƙa da haka. In Allah dai kama ka, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
Ka gama ɓoye-ɓoyenka, kana cikin bene, kana cikin tsauni, kana cikin security, kana cikin ganuwa da kariya. Allah zai je ya ɗauki ranka. In kuma Allah ya ce ba abin da zai same ka, to ko kana zaune a falalin sahara ne ba kowa tare da kai, to shi Allah shi zai hayya a dalilin da babu abin da zai same ka. Haka dai suka shiga suka fita, su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sani sai ni izhuma fil gari iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Na'am.
Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
Ina son muna duba lokaci.
na duba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina, an kuma samu masauki, an zauna, an fuskanci lamarin addinin musulunci. Shin yaya alaƙa ta kasance tsakanin muhajiruna da lansaru?
To, sunnan Allah ne. Allah baya ba wa mutum komai a duniya. Ya zamanto mutum ya wadata yana da komai, ba wannan mutum. Kuma Allah baya hana mutum komai. Ya zamanto ga mutum nan amma bai da komai, babu wani. Sunnan Allah ne idan ana ƙin ka a nan, in ka je can za a so ka. Kowa ba zai taru ya ƙi ka ba. To shi annabi an yi gangami a nan an biyo shi za a kashe shi. Nan kuma an yi gangami ana tarbansa, ana maraba da shi. Ala albadru alaina min saniyatil wada wa shukru alaina ma da alil qaida. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا. Shi yasa duk abin da kaga Allah ya jarabce ka da shi, to in kai haƙuri akan wannan abin, Allah ya shirya maka abin da ya fi shi. Ka kyautata zato ma Allah, sallama mishi, ka miƙa mishi wuyanka. In wani baya son ka, to wani zai so ka. To Makka an cutar, an yi kaza, an yi kaza, Madina kuma ta fito da karamcinta da hafawanta, maza da mata, yara da manya. Annabi ya shiga Madina. Na shiga dama Madina lokacin musulunci ya zamanto markas ɗinsa shine Madina. Kuma a lokacin hijira ya zama dole ga duk wanda yake da iko ya yi hijira daga darul kufri zuwa darul islam. To a nan ne annabi bayan an tare shi aka je aka ayyana gurin gidan da manzon Allah zai sauka, aka ayyana gurin da za a gina gidan manzon Allah da masallacin manzon Allah sallallahu. Sannan kuma garin Madina ta yi haske da zuwan manzon Allah. Sunanta kafin manzon Allah ya je Yasriba, amma da annabi ya je sai ta zamanto al-Madinatul Munawwaratu bi Rasulillah, birni wanda take da haske saboda zuwan manzon Allah, an haskaka ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma har yau har gobe ila qiyamis sa'a, duk duniya babu gurin da zaka je ka samu natsuwa, zuciyanka ya natsu, imaninka a ɗaure shi kamar Madina. Yanzu ko tafiya umra kai ko aikin hajji a Madina ba za ka ji kana tare-tare da imaninka ba. In ka je Makka za ka yi ta tare-tare da imaninka. Saboda a nan garin Madina gaba ɗayanta annabi dama ya ce al-madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Madina shi yafi alheri da an sani. Idan ka je Madina, in kana da baƙin cikin ma za ka mance, in kana da damuwa ma za ka mance, imaninka kuma da ka ji yadda ka san yana tohowa kamar shukan da aka zuba masa taki. Haka da ka ji imaninka yana tohowa, kana alistish bil iqbali ajiyat kalma. Kana da 'ya'ya da mata ya kamance su su yi ta kiranka a waya. Muna ta kiranka ba wallahi ka mance da su. Ba har yanzu Madina haisul anwaru haisul baha'u. A nan haske da ƙwarjini da komai yake. Allah ya kai mu Madinan annabi.
Allah.
To ana zuwa Madina shikenan sai aka samu natsuwa. Ta zamanto gidan haske saboda zuwan manzon Allah sallam. Sahabbai suka samu natsuwa, suka kama ibadansu, Madina aka karɓi musulunci. To amma Kowace kyauta tana tare da jarrabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kana tsammanin dan Allah ya baka kyauta shikenan? La. Duk yanda ka je a duniya sai ka samu wani abu da yake damunka. Ko me aka baka, kowane irin alheri ka samu. Annabi da ya je Madina, ba an samu wani alheri ba, an samu, to shikenan, nan kuma sai wasu fitinan suka bullo. Munafikai, Abdullahi ibn Ubay, annabi zai shiga Madina, ana ta shirin za a naɗa shi shine sarkin Madina kafin annabi ya shiga. Annabi na shiga sai kawai aka mance da maganan mulkin, har yau ba a tuna ba, an mance. Shi kuma sai ya zama shugaban munafikai masu shirya wa manzon Allah makirci. Nasaran Najran, Banu Nadir, Banu Quraiza, ga su nan duka Yahudawa. Don ma kuma aka zo aka shiga wani fagen. Amma kuma addinin musulunci yana ciciya, yana hauhawa, yana hauhawa. Wallahu mutimmun nurahu. Allah ya cika haskensa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa kan mutane akan wato manhaj madaidaici. Waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Annabi ya haɗa zukata. Abin da ya fara yi shine aqdul mu'akha, ƙulla ƴan uwantaka tsakanin almuhajiruna da al-ansar har zuwa ƙarshe dai.
Masu kallo da bibiyan wannan kafa mai albarka ta Ɗariƙa TV, kada a manta muna cikin wato shirin nan namu ta addini da rayuwa, inda muke gudanar da wannan shiri kan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wato Imam Junaid Abubakar Bauchi. Na'am, Imam, lokaci yana tinkarar mu.
Mun yi minti nawa yanzu? Saura minti 4? Ok, to wasu tambaya ne na ƙarshe.
A dunkule, wasu darussa da tarbiyya ya kamata mutane su
Wallahi darussa da yawa cikin hijira. Wallahi mutum in ya kalli hijira zai gina rayuwarsa tun daga farko har ƙarshe, kuma ya zamanto silent achiever, wato zai zamanto mai, wato ya samu nasara. Ya kalli hijira kawai. Tun daga fitowar manzon Allah da halin da annabi ya fito daga ciki, da kuma tafiyan manzon Allah, da yanda tafiyan ta zamo mai wahala, da kuma isa Madina, da farin cikin da aka samu a Madina da haske, da kuma yaɗuwan daular musulunci da ƙarfafanta, da kuma nasarar annabi akan abokan gabansa. Wannan kowane ɓangare in aka ɗauka za a yi dogon bayani wanda kawai ba zai gaza awanni masu yawa ba.
Akramakallahu, a wannan wata ta Al-Muharram, menene abin da aka sunnanta wa al'ummar musulmi cikinta?
Yana cikin watanni masu alfarma. Shi kuma aiki a wata mai alfarma ana ruɓanya ladansa. Inda wata mai alfarma laifi yake da girma a cikinsa, haka aikin lada yake da girma a cikinsa. Ana azumtar ranar 9 da ranar 10, wanda ainihin tarihinsa shine annabi ya samu Yahudawa suna azumtar ranar Ashura. Annabi ya tambaye su me yasa, suka ce a ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da Musa, ya tseratar da Bani Isra'ila. Annabi ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da annabi Musa. Annabi sai ya azumci tasu Ashura ɗin, ya ce wata shekara dai azumci Tasu'a, shekaran bata zago ba. To ala ayyi halin, wata ne na ibada, wata ne mai daraja, wata ne mai girma, wata ne da ya biyo bayan watanni masu girma, Zulqa'ada, Zulhijja, kaga gaba ɗayan su watanni ne na alfarma da ake ɗaukan tafiya aikin hajji. Al-Muharram shi kuma sai zamanto cikamakin su. Sai kuma Rajabul Fard, watan Rajab, wanda shi ɗaya ne yana tsakanin Jumada da Sha'ban.
Na'am. Na'am, kuma a ƙarshe, wani kira ake da shi ga wato malamai masu da'awa ta hanyar wato tsaftace ta da kuma Kwaikwayon magabata waɗanda suka shuɗe wajen da'awa cikin.
To ai ka fita a cikin maudu'i. Shi kira zuwa ga da to wannan shi ba a maudu'in yake ba kenan.
Yawwa, shi kira ne wanda za a yi.
To wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duka mu riƙe igiyan Allah, mu riƙe igiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji tsoron Allah, mu iyar ma addini da siffan da ya kamata, siffan da Allah ya saukar da addini. Addini na Allah ne ba na wani ba ne, na manzon Allah ne ba na wani ba ne. Kuma duk addinin da babu girmama manzon Allah a ciki to gwara a bar shi yafi. Annabi shine addini, addini shine annabi. Babu yanda za a yi a ce akwai addinin da za a ware manzon Allah ko a ce annabi zai iya zamowa kishiyan Allah ya an ware shi, to wannan addinin zai zamanto abu ne ma da ba zai karɓu ba, la yutasawwa. Allah ya ƙara mana son annabi, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ɗariƙa TV Allah Ubangiji ya haɓaka ta, ya bunƙasa ta, ya kawo alkhairai da fa'idodi, ya ɗaukaka ta, ta zama satellite ana ganin ta a duniya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imam Junaid, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da amsa wannan gayyata tamu da kuma wannan wato cikakken faɗakarwa da aka yi wa mutane da kuma ba da darussa cikin a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata idan gayyata na gaba ta zo za mu samu Imam insha Allah.
Ai wannan ɗin ma saboda na karya, in ba dan in karya record na san ana mun talalan in ban zo ba ban ji wani abin da ba haka ba, da yau ɗin ma ba zan samu zuwa ba. Amma dai yanzu na riga na rufe ƙofa, kuma insha Allah in kira ya zo da a da insha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon da bibiyar wannan kafa da albarka ta Ɗariƙa TV, darussa cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama turmi na farko kenan. Insha Allah turmi na biyu na zuwa nan gaba tare da wani malamin na daban insha Allah. Ɗariƙa TV don ilmantarwa da gyaran zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sharha da kuma fashin baƙi dangane da shafi musulunci. Akramakallah, barka da
Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ta lafiya.
Alhamdulillah, ini lafiya lau.
Akramakallah, ga shi muna cikin shiri na cikin hijira, ko wane bayani za a ɗauko mana?
Na'am. Wato ta zo kan gaba saboda muna cikin sabuwar shekara ta musulunci. Kuma da yawa daga cikin musulmai ma ba su san wannan ita ce tarihin musulunci ba. To kaga sai mu yi bayani a kanta. Kuma akwai babban rana gobe Juma'a insha Allahu ta'ala zai zama Tasura'a, Asabar zai zama Ashura'a. To a ciki za mu ɗan fara da zance insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Qala Allahu azza wa jalla inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atul hurum. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana inna iddata shuhuri inda Allahi, mu sani cewa kididdigar lissafin watanni a wajen Allah to guda 12 ne. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, wannan haka yake a cikin littafin Allah tunda Allah ya halicci sammai da kasai. Minha, a cikin wannan 12n, arba'atul hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. To saboda haka farko dai watanni 12 ɗin wacce ce farko? To wannan al-muharram da muke ciki a yanzu wanda yau kwananta 8, to ita ce ra'asus sana, ita ce farko, wata na farko a cikin shekara. Watan Zulhijja ita ce wata ta ƙarshe a cikin shekara. Shi yasa in za ka yi lissafin watanni musulunci sai ka ce al-muharram, safar, Rabi'ul awwal, Rabi'ul sani, jimada awwal, jimada akhir, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, watanni guda 12 ne. To farkon shine Al-Muharram. Saboda haka muna taya 'yan uwa musulmai na duk duniya saboda shigowar sabuwar shekara ta musulunci. Alkhairi da yake cikinta Allah ya ba mu, sharri da fitina da yake cikinta Allah ya kare mu. To wannan ita ce kenan. To sannan kuma har yanzu Al-Muharram ɗin tana da wata falala ta daban. Saboda Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atul hurum. A cikin watanni guda 12 ɗin akwai guda huɗu masu alfarma wanda har Allah ya haramta yin yaki a cikinta. Sannan kuma Allah ya hane mu kar mu saba masa a cikinsa. Wala tazlimu fihinna anfusakum. Saboda haka to wanne ne wayannan watanni guda huɗu masu alfarma din? Shine Al-Muharram. Sai kuma sai ka je can akwai Rajab, sai ka sake dawowa Zulqa'da, Zulhijja. To wayannan su guda huɗu ne. Guda uku a jere suke, shine Al-Muharram, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram. Su guda uku nan a jere suke. Saboda haka watanni ne masu alfarma a cikinsu. Kuma wayannan watanni masu alfarman kowanne akwai manya-manyan abubuwa na masu albarka da suke ɗauke a cikinsa. Yanzu misali in ka duba a watan da muka fito Zulhijja, a cikinta ne rana mafi girma take, ranar Arafa. A cikinta ne kwanaki 10 wanda Allah ya rantse da su, wal fajr wa layalin ashar, a ciki yake. Sannan kuma ita wayannan wannan 10 na farko shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin amalu salihinna ahabbu ila Allah. Babu wata rana a cikin ranakun duniya da Allah yake so a bauta masa, da Allah yake so a yi kyawawan ayyuka a cikinta kamar wayannan kwanaki 10 na farko watan Zulhijja. A Zulqa'da malamai suka ce umrar manzo Allah gaba ɗaya a cikinta yayi. Duk da an ce akwai guda ɗaya a Shawwal yayi ɗaura niyya amma ya karasa a Zulqa'da. To idan ka dawo Al-Muharram da yanzu muke ciki, to a cikinta akwai rana mai girma shine ranar Ashura'a. Idan ka je a Rajab, dungurungum ibada mafi girma ita ce sallah, a azamul ibadat. A cikinta aka yi Isra'i da Mi'raji, a cikinta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gana da Ubangijinsa, aka bashi sallah lokaci guda 5 ya taho mana da shi. Kaga kuma a cikin Rajab akwai bayin Allah masu yawa wanda aka haifa a cikinsu, akwai abubuwa da yawa da ya faru a cikinta. To kaɗan daga cikin falalar ita wannan a wata mai girma, an abi a wannan watan da muke ciki a mai alfarma, manzo Allah yana cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahi al-muharram. Mafificin azumi bayan watan Ramadana, in dai akwai watan da kake so ka yawaita azumi a ciki bayan watan Ramadana, to lalle mutum ya yawaita azumi a cikin al-Muharram. Saboda manzo Allah ya ce afdalu siyami, mafificin azumi ba'da Ramadana, bayan watan Ramadana shine azumin shaharullahi Muharram, shine azumin watan al-Muharram. Saboda haka yafi kowane wata kai azumi a ciki. In dai azumi na falala kake so ka yi a bayan watan Ramadan, to manzo Allah ya ce a yawaita shi a cikin watan al-Muharram. To kamar yadda dazu muka faɗa, ita al-Muharram ɗin nan ita ce ra'asu sana, ita ce a farkon wata a cikin shekara, kuma tana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Afdalu wa afdalu salati ba'd al-faridati, mafificin sallah bayan sallan farilla to ita ce salatul laili, sallan dare. In kana so ka yi nafila, kowace irin nafila bata kai nafilan da za kai kaɗai ka tashi a cikin gidanka a ɗakin ka kai, to wannan shine salatul laili, ya fi kowace sallah falala, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahul khamsa, malaman hadisi guda biyar su suka rawaici wannan hadisi, illa al-Bukhari, Imam Bukhari ne a cikin su shida bai rawaici wannan hadisin ba. Wa qala Ali radiyallahu anhu ja'a rajulun fasa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ayyu shahrin Ta'muruni an asuma ba'd Ramadan. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Rasulullahi, wace wata ce za ku umurce ni bayan watan Ramadana in yawaita yin azumi a cikinsa? Qala in kunta sa'iman ba'd Ramadan fa summil Muharram. In dai kana so ka yi azumi, ka yawaita azumi bayan watan Ramadan, to ka yi azumi na al-Muharram. Fa innahu shaharullahi fa innahu shaharullahi. Sani cewa ita watan al-Muharram wata ce ta Ubangiji. Kaga Allah ya yi idafa zuwa gare shi, ya ce wata na ne. Tattare da dai babu wani wata a cikin wayannan watanni 12 na wani, dukkan wayannan watanni 12 na Allah ne. Amma dan a nuna maka girman watan sai aka ce ma shaharullahi, ita wannan watan wata ce ta Ubangiji al-Muharram din. Fihi, a cikin wannan watan, yawmun akwai wata ini, taba fihi ala qaumin, Allah ya gafarta wa wasu mutane wanda suka gabata. Wa yatubu fihi ala qaumin akharina, Allah kuma zai sake gafarta wa wasu jama'a wanda za su so a nan baya. Rawahu Tirmizi wa hasanahu. Wannan Imam Tirmizi shi ya rawaici wannan hadisi kuma ya inganta wannan hadisi. Sannan kuma menene azumin ranar Ashura'a? Azumin ranar Ashura'a, anil Hakami bin al-Araj radiyallahu anhu qala intahaitu ila ibni Abbasin wa huwa mutawassidun rida'ahu inda Zamzam fa qultu lahu akhbirni an sawmi Ashura'a fa qala idza ra'aita hilal al-Muharram fa'adud wa asbi yawm at-tasi'i sa'iman. Qultu hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu? Qala na'am. Araj hakam al-Hakam yake cewa dan Araj ya ce na riski Ibnu Abbas a kishingide kusa da rijiyar Zamzam. Na samu Ibnu Abbas. Wa qultu lahu, sai na ce masa akhbirni, ba ni labari mana, an saumi Ashura'a, a bisa labarin azumin Ashura'a, ma'ana yaushe ya kamata mutum ya yi azumin Ashura. Ibnu Abbas ya ce masa iza ra'aita hilalal Muharram, idan ka ga watan al-Muharram ta saya, to ka lissafa 1, 2, 3, 4, 5, 6, wa asbi'i yawma tasi'i sa'iman, ka wayi gari rana ta tara da azumi, inji Ibnu Abbas. Sai Hakam ya ce masa hakaza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya somu. Ibnu Abbas, ba kai fa na tambaya ka bani ra'ayinka ba, shin maganar da ka gaya min nan haka manzon Allah yake azumta? Qala na'am, ya ce na'am ƙwarai kuwa, ya ce haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana azumtan kwana tara ga watan, kwanaki 9 ga watan al-Muharram. Rawahul khamsa illa al-Bukhari. Wannan hadisi ita ma malaman hadisi guda biyar suka ruwaita banda Imam Bukhari, ma'ana Imam Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, Ibn Majah duk sun ruwaici wannan hadisi. Imam Bukhari ne kaɗai bai ruwaici wannan hadisin ba. An Ibnu Abbasin radiyallahu anhu qala sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal ashura wa amara bi siyamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumin ranar Ashura wa amara bi siyamihi, kuma yayi umurni da ayi azumin ranar Ashura. Qalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu yahudu wan nasara. Ita wannan rana rana ce fa da Yahudu da Nasara suna girmama wannan rana. Kai kuma ya Rasulullahi ka umurce mu mu dinga saba wa Yahudu. Kala fa iza kana amul muqbil insha Allahu sumna yawmat tasi'a. Yace to in dai haka ne, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sumna yawmat tasi'a ai ma'al ashir, lalle za mu yi azumin rana ta 9 ga wata da kuma ranan Ashura'a.
Falam yati amul muqbil hatta tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a zo shekara mai zuwa ba, manzon Allah ya yi wafati ya koma ga Allah. Ma'ana a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to lallai za mu saba musu. In Allah ya sa mun kai shekara mai zuwa za mu yi azumin tasura a tare da Ashura. To sai aka samu a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai shekara ta kewayo ta zo ba sai ya yi wafati. To daga nan malamai suka ce lallai ya dace a yi azumin tasura'a da ashura'a, tunda manzo Allah ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi azumin 9 da 10 a jere. To saboda haka azumin ranar Ashura da tasura malamai sun yi bayanai guda uku. Za ka iya ka yi azumin tasura'a, sannan za ka iya ka hada da Ashura kamar yadda manzo Allah ya ce idan Allah ya kai mu. Wasu malamai ma suka ce za ka iya ka yi ihda ashara, ka yi kwana uku. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Saboda haka malamai sun kawo bayani, za ka iya ka yi ɗaya ya yi ka samu lada. Za ka iya ka yi biyu kamar yadda manzo Allah ya ce in mun kai shekara mai zuwa za mu yi biyun duka. Sannan za ka iya ka hada guda uku saboda ya zama wuturi. Duk wannan malamai sun yi bayani a kansa. To saboda haka wannan hadisi rawahu Muslim wa Abu Dawuda wa anhu qala amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sawmil Ashura a yawmal ashir, rawahu Tirmizi wa sahahahu. Wa a wani hadisin aka ce manzo Allah sallam yayi umarni a yi azumin ranar Ashura a rana ta 10. Duka dai magana ne guda ɗaya. To, ani Ibnu Abbas radiyallahu anhuma qala qadima nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-madinata fara'a Yahuda tasumu yawmal Ashura faqala ma haza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira ya koma Madina sai ya samu Yahudawa suna azumtan ranan Ashura. Sai manzo Allah ya ce kai ku zo mana Yahudawa, ma haza, ma'ana me dalilin wannan azumin naku da ranar Ashura kuke yi? Sai Yahudawa suka ce qalu haza yawmun salih, ai wannan rana ce mai kyau a wajenmu. Haza yawmun najallahu bani Isra'ila min aduwwihim, ai rana ce da Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila daga makiyinsu Fir'auna. Fasamahu Musa, sai Annabi Musa ya azumci wannan ranan. Qala fa ana ahaqqu bi Musa minkum, fasamahu wa amara bi siyamihi, rawahu salasa. Kun ji wannan hadisi. Wannan hadisi tana da girma, za mu yi ban bayani a kanta. Manzo Allah da ya kaura ya tafi a Madina sai ya samu Yahudawa suna azumi. Sai manzo Allah ya kira su ya ce me dalilin yin wannan azumin ku? Dalili shine a ranar ne Allah ya halakar da Fir'auna, sannan kuma Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da jama'arsa daga kaidin Fir'auna da jama'arsa. Shi yasa Annabi Musa ya yi azumci wannan rana, shi yasa mu ma muke taya Annabi Musa farin ciki kowane shekara muna azumtan wannan ranan, in ji a Yahudawa. Sai manzo Allah ya yi wuf ya karɓi abu. Ku fahimci zancen nan. Manzo Allah ya ce to nahnu ahaqqu minkum bi Musa, mun muka fi cancanta a gare ku tare da ku akan Annabi Musa alaihi salam. Kaga wannan a nan in ban manta ba Ibn Hajar al-Asqalani ne, ko ɗaya daga cikin manyan masu malamai huffazu wanda suka kawo dalilan yin Maulidin Manzon Allah. To ɗaya daga cikinsu wannan shi ya dogara da shi ya kafa hujja. Ya ce to yanzu manzon Allah ya zo ya samu Yahudawa ne fa suke azumi. Yahudawa su suke azumin saboda taya Annabi Musa farin ciki, saboda Allah ya bashi nasara. Sai manzo Allah ya ce nahanu ahaqqu minkum bi Musa, mu muka fi cancanta da mu nuna farin cikinmu da Annabi Musa. Sai manzo Allah ya yi azumi kuma ya yi umarni mu al'ummarsu mu yi wannan azumin, mu taya Annabi Musa farin ciki. To sai shi Ibnu Hajar al-Asqalani in ban manta ba shine yake cewa To ya ce shi wannan hadisin ya ishe shi ya zamanto masa dalili na yin Maulidin Manzon Allah. Aka ce me dalili? Yace to yanzu misali in Annabi Musa zai bayyana a zamanin nan, ba dai yanzu kun ji bajintan da manzon Allah ya masa ba? Yahudawa al'ummansa suna taya shi farin ciki na kuɓutar da shi da Allah ya yi a hannun Fir'auna, suna nuna farin ciki, sun riki wannan ranan kamar ranan Idi, suna sa fararen kaya masu kyau, su yi abinci, su yi azumi. Manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu minkum bi Musa, mu muka fi cancanta da mu nuna farin ciki ga Annabi Musa ba ku ba. To shine malamai suka ce to yanzu inda Annabi Musa zai bayyana a zamanin nan, kawai sai yana zuwa sai ya biyo ta nan Jimeta, ko baka fahimci zancen ba, sai ya biyo nan ta Usoko, ya ga mutane suna tare, aka ce me ake? Ai Maulidin Manzon Allah ake yi. Me maulidi? Ce ai muna farin ciki da haihuwar Annabi Muhammadu, muna faɗin halayyansa, muna faɗin siffofinsa, muna yabonsa, muna karanta Qur'ani. Allah Annabi Musa ce zai ce mana kai ko yan bidiya ne, ko kuma shi ma zai ce kai ni na fi cancanta da in yi farin ciki, in nuna farin ciki dan ni ma yayi mun, zai ce bari in rama bashi. Yawa, ka gane ko? To wannan fa ɗaya daga cikin malamai alhufazu shi ya kafa, irin su Imam Suyuɗi, irin su Ibnu, duk sun kafa, sun ɗauko hadisai wanda sun gamsu, sun ce wannan dalilin su ne na yin azumi. To ɗaya daga cikin alhufazu shi ya kafa hujja da wannan hadisin cewa wannan ya ishe shi ya kafa dalilin yin Maulidin Manzon Allah. An bayyana zancen ko? To saboda haka sai manzon Allah ya azumci wannan azumin, ya yi umarni a yi azumin wannan ɗin. To sannan kuma har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Ibnu Abbas yana cewa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm yawm al-ashura. Yace ni ban taba gani wani azumi da aka fifita wanda manzon Allah yana kwadaituwa kuma yana kwadaitarwa a yi shi, ya ce kamar wannan ranar Ashura nan. Ma'ana manzon Allah ya ba da muhimmanci sosai akan azumin ranar Ashura. Wa haza shahru Ramadana, rawahu ma shaykhani. An Abi Katadata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala siyamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, rawahu al-khamsa illa al-Bukhari. Abi Katada ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce siyamu yawmi Ashura, azumin ranar Ashura, inni ahtasibu ala Allah, ni ina kyautata wa Allah zato. Malamai suka ce zaton manzon Allah ba wai rudani ba ne, ba fankama ba ne, a tahaqquqi ne. Lallai wanda ya yi azumin Ashura'a to Allah zai kankare masa zunubansa na shekara guda ɗaya da suka gabata. Wannan hadisi Imam Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisi. Hadisi mu na ƙarshe shine an Abi Sa'id radiyallahu anhu an Nabi sallallahu qala man wassa ala iyalihi fi yawmi Ashura wassa Allahu alaihi fi sanatihi kulliha, rawahu Tabarani wal Baihaqi. Akwai maganan da ake a ranar Ashura ana cewa cika ciki, to ba bidi'a ba ce, kawai an maida shi ne kamar al'ada, amma tana da asali. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya yalwanta wa iyalinsa a ranar Ashura'a to Allah zai yalwanta masa a shekarar gaba ɗaya. In kana so ka yi arziki a cikin wannan shekarar, to gobe ranar Ashura a ranar Juma'a ka je ka yi cefane na 10 na arziki, ka kawo wa iyalanka da 'ya'yanka su yi hani'an, to kai kuma ka jira shekarar ka gani. Wanne ba da aure irin ku kuma sai ku je ku yi wa yawa iyaye da abokanan arziki. An fahimci zancen ku? To shi yasa sai aka mai da shi kamar al'ada a ce cika ciki, sai gani ana kaza da kaza. To a taƙaice yanzu yau din shine 8 ga wata, gobe shine Tasura'a, jibi Asabar shine Ashura'a. In kana so za ka yi wato kwana 3 ka hada da Lahadi.
In ma mutum mai himma ne, wannan satin gaba ɗaya satin azumi ne. Za ka iya ka jefi tsuntsu wajen uku da dutse ɗaya. Kaga yanzu misali yau ba Alhamis ba, yau wanda ya ini da azumi, dama ranar Alhamis ranar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To gobe Juma'a to Tasura'a, Asabar Ashura'a, Lahadi Salasa ihda ashar shi ma ana so a yi. Litinin kuma shi ma ranar azumin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An tambaye manzon Allah ce fihi wulitu, a ciki aka haife ni, shi yasa nake farin kai ina wa kaina maulidi. Yanzu ranar Lahadi nawa kenan? 12 ga wata kenan ba? To, eh? Litinin shine 12 dai. Ranar Lahadi ne 11, Litinin 12. An fahimci haka ko? To Talata, Laraba, Alhamis shi kuma ayyamul bidi. Kuma a cikinsu Alhamis ya sake fita. Kaga a wannan satin gaba ɗaya ba satin hutu. Kuma abin da zan sake kara muku, mun karanta a farkon karatunmu cewa manzo Allah ya ce in zaka azumci azumi bayan watan Ramadana to ka zabi watan Al-Muharram ka yawaita yin azumi. To kaga yanzu ka samu daman da zaka yawaita azumi, kaga ko sati guda ɗaya nan in kai kana azumi to kai ka samu abin da ka samu. Saboda a cikinsa gashi yau Alhamis ya fita, Juma'a, Asabar, Lahadi ka samu kwanaki uku na Ashura'a. Litinin rana ce ta azumi dama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Talata, Laraba, Alhamis ya tabbata a sunnan manzon Allah azumin ayyamul bidi, ma'ana fararen daruruka. To saboda haka mutum in ya himmantu zai yi wayannan kwanaki, kuma insha Allah ta'ala za a samu lada, kuma a roki Ubangiji duk abin da ake so na bukatun duniya da lahira a cikin wayannan kwanaki. Kwanaki 10 ne masu albarka, masu amfani. Sannan kuma a wannan rana ta Ashura akwai abu bakin ciki da ya faru da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jajantawa manzon Allah da iyalan manzon Allah. A wannan watan ne aka kashe Sayyidina Husaini, wasu makiya manzon Allah sallallahu.